Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, lalle kamar yadda malam ya ce, ban san ma ana yin tafsir a azumi a nan ɗin ba, amma har mun gama timetable ɗinmu sai malam ya kira ya ce ai ga wani ƙari. Na ce gaskiya a yaƙuri, bara ma a ƙara ba, mun yawa, za mu je wajaje wajen 20 a lokacin. To gaskiya da ya faɗi sunan kuma, ko ne son kai ne ko me ne dai ban sani ba, sai kuma ya ce kawai a zo, saboda gaskiya zan so malamin ta zo, saboda na ɗaya muna so mu ƙarfafa gwiwan mata, saboda mata ne malama a nan ɗaruruwa, sannan a cikinsu akwai waɗanda suka yi sana'a irin su ɗinki, su catering, su wani abubuwa da haka, su makeup. So mun zo muka mai yadda malam ya ce, aka yi graduating ɗin wa'insu daga ciki, sannan a cikinsu ne kuma maluman da suke koyarwa ma. So gaskiya makarantar yana neman a ƙara nuna wa matan muhimmancin abin da suke yi ɗin, sa'annan kuma ya nuna musu za su iya zuwa gaba fiye da inda yanzu suke, insha Allah ta'ala. To wannan shi yasa sai muka ga gaskiya yana da matukar muhimmanci, saboda a wancan lokacin ma mun yi alkawarin nan da wata 1 ko 2 za mu zo. To wata 1 ko 2 yayi, sannan kuma na biyu ga malama ni ma, tun da ita ma malama ta ce, to kun ga za mu ɗan tafin ɗin ƙarin ilimi akan abubuwan da zan faɗi fiye da wanda ni zan faɗa ɗin. Shi yasa muka ce to gaskiya gara malama ɗin ta zo ta ita ma ta tofa nata albarkacin, mu ga insha Allahu yanda zai amfanar da mu baki ɗaya, ya kuma taimaka wajen ci gaban makarantar baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a dace, Allah ya yassare wa malama ta gaya mana abun da ya kamata, musamman akan jajircewa na kan sana'a da kuma ilimin, da ilimin da sana'a, domin ilimi shi ma sana'a ce. Saboda haka in aka ce za a yi magana kan muhimmancin sana'a, to ilimi gaskiya yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'u. Saboda haka kada a ce dole sai abun hannu, akwai wacce za ta iya yin. Maluman ku da yawan su mata ne, sana'a suke yi tunda ana biyan su, an gane? Saboda haka yana daga cikin abubuwan da malama za ta tattauna a kai na wannan dai muhimmancin sana'a din. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأحييكم بتحية إسلامية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa. Allah maɗaukakin sarki cikin yassarewarsa da falalarsa ga bayinsa ya ƙaddara mana haɗuwa da 'yan uwanmu a wannan makaranta mai albarka. Ga waɗannan wato bayin Allah Masu fuskoki masu albarka insha Allah, masu shiga ta kamala irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni cewa mata su kasance wato masu shiga irin ta mutunci, domin sitira Allah Maɗaukakin Sarki ne yi wa bayinsa, ya kuma lulluɓe mu da sitira. Rashin sitira wato ba rashin sitira wato abin nan ne na ƙasa ne. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara lulluɓe mu da sitirarsa, ya ƙara sanya mu gode masa a bisa wannan falala da ya mana, mu kasance masu shiga irin ta wato bayin Allah da suka gabace mu na daga matan manzo sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa da kuma sauran matan muminai. A cikin aya Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihinna zalika adna ay yu'rafna fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurur rahima. A cikin hadisi na Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa in kana nisa'u fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yansarifna mutalaffi'atin bi murutihinna ma yu'rafna min al-galasi. Saboda haka duk wacce take ta imani da Allah da ranar lahira ta sani cewa sitira babban arziki ce, rufe jiki daraja ne, mutunci ne, kariya ne, tsari ne, kuma wato za ki kasance a cikin wato sahun bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da yadda ya zo a cikin wannan aya. Allah ta'ala ya ce ya gaya manzo mai daraja mai girma cewa ya gaya wa matansa da matan da 'ya'yansa da matan muminai su sanya manyan wato hijabansu su yi kusa da ƙasa domin kada a gane su sai a cuce su. Ashe bayyanar da tsiraici hanya ce ta wato kin kira cuta da kuɗinki, kin siyo ta kin biya da kuɗinki. Sannan a cikin hadisi Nana Aisha ta kwatanta mana yadda mata suka yi aiki da wannan ayar har a cikin duhun dare da ba iya gane su ake ba, amma ba su yadda suka fita babu sutura ba. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ƙara wannan makaranta albarka, ka ƙara sawa ta fitar da waɗansu dakarun da kuma wato mujahidan matan masu yawa masu albarka, waɗanda su ne za su rena al'umma da ilimi da sana'o'i. Kamar yadda wato Bature yake cewa to educate a woman is to educate the nation, amma dai Musulunci ya nuna mana cewa idan aka ilmantar da mace ma, to an ilmantar da al'umma ne gaba ɗaya, ba ƙasa ba. Domin mai hikima ya faɗa a cikin baitin waƙa yake cewa al'ummu madarasatun iza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Duk wanda ya shirya uwa, ma'ana ya karantar da mace, ya tarbiyyantar da ita, to ka dasa wata bishiya da kowa zai iya amfana da 'ya'yanta masu daɗi masu albarka. Babu mamaki manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin abin da Ibn Abbas ya faɗa cewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar masa da aya, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikinta, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minati muhajiratin yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wata rana da na halarci idi, wato rana ta alkhairi, ranar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni da a fitar da mata kar a bar su a baya, a fitar da 'yan mata har yaran da suka fara balaga, ba dan komai ba, in ji Umma Atiya ta ce liya shahadna alkhaira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su fito, kowa ya zo ya halarci alkhairi. To a ɗaya daga cikin irin wannan ranaku Ibn Abbas ya ce ina ciki, ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce gani ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko ya gangaro ɓangaren da mata suke, ya zo ya karanta musu wannan aya cewa ya kai wannan annabi, idan mata muminai suka zo maka suna wato Masu yi maka mubaya'a akan cewa ba za su yi shirka da Allah da komai ba, domin mu sani bayan Allah imani shine a farko, imani shine tubali, imani shine ginshiki. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san mu, shi ya halicce mu mata, ya san rauninmu, ya san kuma cewa mu mata idan ba mun wato ƙoshi da karatu ba, idan ba mun ƙoshi da imani ba, musiba kaɗan take girgiza mu. Yanzu yanzu nan a kauce hanya, yanzu yanzu nan kafofi sa zame, yanzu nan kya ji shirka tun daga ta furta kalmomi har izuwa ta aiki. Yanzu kya ji ta a hanyar gidan boka, yanzu kya ji ta a hanyar gidan mai bugun ƙasa, ko a cikin kalamai ki ji tana cewa ai aikinsa yana ci, ko wani abu makamancin haka, ko gobe ta yi masa nisa da sauransu, wanda ko ba wanda ya isa ya san gobe banda Allah. Allah ta'ala yana cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Amma mata idan imani ya musu rauni, da bakinsu suke cewa boka aikinsa yana ci, ai ba za a musa ba. Ko kuma ki ga wata ita idan ba za ta je ba, to ta samu ƙawarta wadda za ta ce za ta je mata. Baiwar Allah, da ki je da kuma ki yi aike, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Domin in baki imani ba, ba za ki aika ba. Sai kin yadda Panadol yana magani kike sha saboda ciwon kai. Allah ya yarda ki sha Panadol, domin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tadawu ayyuhal umam, ya ku al'umma ku yi magani, fa inna Allah lam yaj'al da'an illa ja'ala lahu dawa. Allah bai sanya ma cuta ba face sai da ya sa mata magani. Amma ki tafi gidan boka ya baki kowane irin surkulle, wannan Allah bai yarda da shi ba. Domin me? Domin ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa man ata arrafan aw kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya je gidan boka, namiji ko mace, ya gaskata abin da ya faɗa masa, hakika ya kafircewa abin da aka saukar wa Muhammad. Me aka saukar wa manzan Allah in ba Alƙur'ani ba? Idan kin kafirce ma Alƙur'ani ko ta kafirce ma Alƙur'ani, to menene ya rage miki kuma? Menene ma amfanin rayuwarki? Saboda haka mata mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, karatu yayi rana. Fitowar da muke muna wahala, mu ɗauki jaka mu riƙe a kafaɗa, mu ne ciki, mu ne goyo, mu ne reno, mu ne tarbiya. Dan Allah ki ji tsoron Allah, ki ƙara ladanki, ki kai ladanki gida, ina nufin gidan lahira. Kada ki yarda wata ƙaramin musiba ta zama da cewa wato za ta yawo da imaninki. Wallahi babu wani mutum da Allah ya halicce shi, namiji yake ko mace, face sai Allah ya jarrabe shi. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dan haka jarrabawa dole tana zuwa. Mu yi haƙuri, mu yi aiki da karatu. Allah madaukakin sarki ya jarrabu waɗanda suka fi mu ma, kuma sau da yawa ma waɗanda suka fi mu su suka fi mu zafin jarrabawa. 'Yan uwa, ina mana kira, ina mana nasiha da tsoron Allah, ina gaya wa kaina, ina gaya muku, wallahi mu yi aiki da karatu, kada ya zame hujja a kanmu ba hujja a kanmu ba. Domin mu mata mun san junanmu, mun san sha'aninmu. Abu kaɗan yana iya sawa ki ga wato imani sai a hankali. Abu kaɗan yana iya sawa wato ya zamana cewa mata sun bar kan abin da aka ɗora su. Saboda me? Saboda rauninsu, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Baiwar Allah, ya kamata ki tsaya ki tsayin daka, ki yi koyi da irin su Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha, wadda ta yi imani da Allah, ita ta fara ma imani da shi, bata ji tsoron mutanenta ba, bata ji tsoron abin da za a ce a kanta ba, kuma ta ba manzo sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya dukiyarta ta miƙa domin addini ya ɗaukaka. Ki yi haƙuri irin yadda ita ta yi haƙuri da rayuwa, ta saba da wadata da arziki, aka zo aka sa su cikin hashar, aka sa su cikin wani tsanani, wani takunkumin tattalin karya tattalin arziki, ba don komai ba saboda musulunci, amma bata juya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ba. Ki yi haƙuri irin yadda Nana Khadija ta yi haƙuri da dukkanin wato yanayin da ta tsinci kanta. Ta saba a halin wadata, amma ta zo ta koma abin sai yadda wato ya samu, amma haka ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da manzo sallallahu alaihi wasallam, bal ma ta zame masa wato ita ce wato mai ƙarfafarsa.
Da kuma wato nuna masa cewa insha Allahu Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta shi ba. To haka ake so ke ma ki zama mai imani, mai haƙuri, kina a halin ya, ko kina a halin mata, ko kina a halin uwa, ko kina a halin yar uwa. Su ne abun koyin mu bayan Allah. Nana Khadija, Allah ya yarda da ita, tana biyo manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam gudunmawa ta kowane ɓangare, har a magana. Kuma ba ta ba manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam gudunmawa a gabansa, a bayansa ta juya ta haɗa kai da wani a cutar da shi, ba ta taɓa yi ba a rayuwarta. Wallahi ta yi haƙuri da jarrabawa. Don haka tun daga duniya Allah maɗaukakin sarki ya aiko yana gaishe ta, ya kuma ba ta aljanna. Kuma ta ɓangaren sana'a, Nana Khadija ta yi fice domin ita attajira ce, ta yi kasuwanci. Saboda haka kina mace, ki nemi ilimi, ki kuma yi aiki, sannan ki yi sana'a. Saboda dama rashin karatu ne yake sawa mu rinka yi wa musulunci zace-zace, alhanin ba haka ba ne ba. Sai mun zo cikin karatu za mu ji cewa wato ashe babu ma wani abu da ya fi daɗi irin addini. Allah maɗaukakin sarki ya baki dama, kuma ya sanya miki hutu, kuma ya tsare miki dukkanin wani abu da zai zame miki wato cuta a gare ki, domin ya ɗauki matsayin wato ya ɗauki abin nan takalif ɗinki, nauye-nauyenki, ya ɗora shi akan mahaifinki idan ke ya ce, ya kuma ɗauka ya ɗora akan 'ya'yanki idan ke uwa ce, ya kuma ɗauka ya ɗora akan ɗan uwanki, ko da ke wato kin kasance ke 'yar uwa ce, iyaye sun rasu, 'yan uwanki Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu. Sannan ya ɗauka ya ɗora wa wato mijinki, ya mai da ke 'yan lele a lokacin da kika kasance ke matar aure ce. Saboda haka in ba mu karanta ba, ba za mu sani ba. Don haka mu zo mu yi karatu, kada mu ji tsoro, kan mu tsaya nesa abin da ba na tsoro ba yana ba mu tsoro, ko muna wani zace-zace, kuma alhanin ba haka ba ne ba. Sannan in muka duba za mu ga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ita ma babba abin koyin mu ce, domin wato malamai misali kamar Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce duniyar wato musulunci bata taba ganin malama irin Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha ba. Musuluncin na Allah madaukakin sarki ya wato saukar da shi ne ga mazaje da mataye. Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya aiki ba zai tauye masa ba. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Saboda haka mata sun amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sun yi aiki. Ya wato karanta musu abin da Allah madaukakin sarki ya wato saukar musu na cewa kan mi shirka, kan mi sata, kan mi zina, kan mi kiran ƙarya, mace ta ɓoye ciki ko kuma tana gidan mijinta ta bi wasu mazan. Yanzu misali Allah ya kama wani zamani da in baki da gaske ba, in kika yi watsi da karatu, wallahi za a barki a baya. Kuma daga cikin abin da za a barki a baya shine cewa wato sai ya zamana cewa an shigo miki da wani abu, an naɗo lauje a cikin tsimma, saboda ba kya zuwa makaranta, baki san illar abubuwan ba. Ko da ke baki ba, watakila sai yarki ko waɗanda aka baki amanar riƙon su su rinƙa yi. Amma idan kina zuwa makaranta, ana karanta miki, ana kuma yi miki fassara, ana kuma nuna miki irin yadda wato duniya yanzu ta juya, in Allah ya da zaki zama a waye, zaki zama idan ki a buɗe. Abin da nake nufi da wannan shine yanzu gashi a cikin aya Allah madaukakin sarki yana cewa ba za su zo da wani abu wato na kiran ƙarya a tsakanin hannuwansu ko tsakanin kafofinsu ba. To yanzu waya ce ga ta nan a hannun bayin Allah, mu iyaye da 'ya'yayenmu, idan ba tarbiyya gida yake da shi ba, a cikin gidan nan waya sai ta rusa tarbiyyar gidan bayin Allah. Amma idan kina zuwa makaranta, malamai suna miki bayani, dole zaki zama mai sa ido, domin an yadda mutum ya saka ido, saboda al'amarin wato addini ba wasa ba ne. Allah madaukakin sarki cewa ya mu tseratar da kawunanmu da iyalanmu. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka abin da yake na wuta bayan Allah ba za a yi wasa da shi ba. To in kina ganin cewa jifa ya wuce kanki, to kan 'ya'yanki da waɗanda aka baki amana fa, in baki saka ido ba, wallahi watakila sai ta iya haɗuwa da wani ya ɗauko babbar waya ya bata, ba za ta nuna miki ba, ta rena ki, ta rena karatunki, ta ɗauke ki a matsayin iya ta da ke kuma kin riga kin koma ɗin kin kwanta kina barci, kina ganin cewa ai ta isa, kin sake ta da kanta. Ba haka ba ne ba. Ki nuna mata ke mai ƙaunarta ce, kina so ku taka da ke da ita daga duniyan nan har zuwa aljanna. Kar ki sake ta a hannun ƙawaye, kamar yadda in ɗanki ne kar ki sake shi a hannun abokanai. Uba ya sa hannu, ke ma uwa ki sa hannu.
Kuma ki sani ke ce babbar wacce kike da haƙƙin ki saka hannu. Kar ki rinka cewa ai ya saka min ya tafi. Shi Allah ya ɗora masa ya nemo muku abinci, ya nemo muku abin sha, ya nemo muku abin sutura. In yana nan yayi, in baya nan ke ki tsaya a kai ki tuna akwai waɗanda wato iyayensu sun rasu, amma matan ba su tozarta 'ya'yansu ba. Muna da wato tarihin manya-manyan bayin Allah waɗanda iyaye ne suka tarbiyyance su. Daga ciki mu ɗauko Anas radiyallahu anhu wa arda. Babansa fa dan kar ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fice wasa daga Madina, ba zai zauna tare da shi ba. Amma babarsa haka ta yi imani, ta zauna, ta wato kula da shi, ta tarbiyyarsa, ta ɗauko shi ta kawo manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu kina zata inda ɗan kalari ne za ta kai shi gidan manzo sallallahu alaihi wasallama? Inda wani ɗan shaye-shaye ne za ta ji kunya ta kai shi gurin manzo sallallahu alaihi wasallama? Duk da cewa an kaje ma ka kai mutum ɗin da ba hakan ba zai gyaru, domin Allah madaukakin sarki ya yi wa mutane gamdakatar da aiko musu manzo sallallahu alaihi wasallama da ya tsamako su daga ramin wuta zuwa aljanna. Amma da ta kai nagartaccen ai yafi daɗi, ta riga ta tarbiyyanci abinta, ta ɗauka ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda nagartar Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce bai taɓa masa tsawa akan wani abu ba. Kun ga da bai samo tarbiyya ba zai yi wahala ya iya wannan zaman ba tare da ana masa tsawa ko ana masa wato gyara kayan ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji daɗin rayuwa da Anas, har ma addu'a ya masa ta Allah ya bashi ƴaƴa, ya bashi wato tsawon zamani, kuma ya bashi arziki. Kuma malamai suka ce an bi tarihinsa an ga duka ya samu wannan, dan har yayi tsufan da azumi ma bai iya yi sai dai ya ciyarwa. Ƴaƴa kuma Allah madaukakin sarki ya bashi masu yawa waɗanda sun yi wa addini aiki. Na haka ina kiran iyaye, ban fidda kaina ba, kina da ƴaƴa, ina da ƴaƴa, ba tsaya za mu muna gulmace gulmacen waɗanda suka lalace ko suka yi kaza ba. Wallahi dan wani ya ɓaci a cikin unguwa ko a cikin al'umma, ba ki da lokacin da zaki zauna kina yi da shi ko babansa ko babansa, domin naki bai tsira ba. Mu raba kanmu da wannan. Duk wacce take zuwa makaranta ta san haɗarin ta tafi tana aibata wani akan lalacewarsa. Wani irin hannu kika mika a wajen gyaruwarsa na daga addu'a da kame bakinki, domin wanda yake aibata wani akan abu ya yi kusa ga Allah ya iya warkar masa, ya raba shi da wancan ɗabi'un, kuma ki Allah ya zo ya jarrabe ki ko ƴaƴanki ko a jikokinki. Saboda haka ba namu ba ne ba bayan Allah ɓata waɗansu, ba namu ba ne ba cin naman mutane akan cewa ne Allah ya ta ƴaƴanta kaza ne, ai mutumin nan ana ganin shi kaza, wane ne wane ne. Wallahi musulunci ya hana wannan. Kuma duk mai zuwa makaranta ta san ana karanta mata alghibata ashaddu min zina. Sannan kuma haƙƙi ne a kanki ke ma ki ga cewa yanda kike so naki ya gyaru, to ki taimaka a wajen gyaruwan wani, domin gyaruwan wani ita ce za ta taimaka wa naki ya gyaru. Amma in ba haka ba bayan Allah, zancen nan ba tatsuniya ba ce, zancen nan wallahi ba wasa ba ne ba. Ko shi kaɗai ya isa mu ɗauki darasi mu yi a kansa. Ta ya za mu haɗu ga baki ɗaya in a gidan haya muke, in a gida muke, misali ke ba ke kaɗai ce a gurin mijinki ba, da 'ya'yanki da 'ya'yan abokiyar zamanki, kar ki tozarta tarbiyyarsu. Sahabbai ba su yi wa kansu wato wannan abin nan ɗin ba, muguntar ba, kuma ba su bewa junansu guba na cewa wannan ɗan miji ko wannan ɗan abokiyar zamana ne ko kuma wannan wato ɗan uba ne. Su duk ba su yi wannan ba. Kuma a 'yan adamtaka dole mutum zai ji ba za ki so ɗan wani kamar yadda za ki so ɗanki ba, in magana ta gaskiya ce. Ba za ki so ɗan wato makwabci kamar yadda kike son ɗanki ba, amma a wajen ki tsaya ki ga kin gyara shi, wallahi za ki iya yi. Nana Aisha radiyallahu anha ko bari bata taɓa yi ba, amma ta ɗauko 'ya'ya irin su Urwa, Allah ya yarda da su, ta tarbiyyance su, kuma 'ya'yan wato yadda ne wanda suke uba ɗaya. Me kuke tsammani inda a ce akwai irin wannan gubar a tare da ita, za ta karantar da su? Da duk wannan ladan da suka samu na hadisan da suka rinka karbowa a gurinta da tarbiyyar da suka samu daga wajenta, su ma suka zo suka tarbiyyantar da wasu, da ba za ta samu wannan ba. A dalilin shedan yayi nasara akan wata ko akan wani, ya cusa miki bakin ciki da gaba wani. Dama Allah madaukakin sarki ya ce shi makiyin mu ne shedan. To shikenan ya miki asarar wato lada mai yawa. Saboda haka a wajen soyayya ba a ce wai zaki daidaita sanda kike wa ɗanki da wani ɗa da ba naki ba, amma a wajen tarbiyya wallahi zaki iya. Allah ya ba mu wannan damar domin mun gani cewa wato magabatanmu sun yi tarbiyyar waɗanda ba su suka haifa ba. Babba daga ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi ya zo ya tarbiyyanci al'umma, kuma ya tarbiyyanci har waɗanda suka nuna tsananin ƙiyayya a gare shi, ya tausasa musu, ya yafe musu, ya musu afuwa. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ai ta kwanta.
Ayat ta kwanta mu, amma kuma hafizai ne da Allah ku tuna min. Wanda Allah madaukakin sarki yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Allah madaukakin sarki ya hana mu kada mu rama mugunta da mugunta. Allah madaukakin sarki ya ce mu tunkuɗe mugunta da kyautatawa, mu biyar da wato kyakkyawa akan abin da aka yi mana mai muni. Kar ki rinka cewa ai miji ya miki kaza, ya miki kaza, ko abokiyar zama ta miki kaza, ta miki kaza. Dubi falalar da Allah madaukakin sarki ya miki, ya kwakwantar da wasu a cikin kabarurruka, ke ya baki rayuwa, bai karɓi ranki ba har izuwa yanzu ɗin nan. Ya kwarkwantar da wasu, ya kwantar da wasu a asibiti, ya haɗa su da cututtuka waɗanda wato sun riga sun kama jikinsu har ma sun kusa fidda rai da rayuwa. Ki Allah madaukakin sarki ya baki lada, bai haɗa ki da wannan ba. Allah madaukakin sarki ya sanya waɗansu suna tan sun rabkana, ba su san cewa wato rayuwa tana ta gudu ba tare da sun amfana da ita ba. Ke ku Allah madaukakin sarki ya sa ki kina cikin waɗanda kina zuwa Islamiyya kullum. Allah madaukakin sarki yana farkar da zuciyarki da jin Allah ya ce, manzon Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ma'ana Allah, manzon Allah yana fassara mana abin da Allah madaukakin sarki ya wato faɗa mana. Saboda haka irin wannan ni'imomin su zaki rinka duba, kina yi wa Allah godiya, kina manta abubuwan da mutane suka yi miki, sai kiga Allah tabaraka wa ta'ala ya jibinci lamarinki. Na san ƴan uwa kuna fahimta ta insha Allah. An ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ba na son mu zamo masu mita, masu naci, masu rashin manta abin da ya gabata da mazaje suka mana ko kuma abokanan zama suka mana, sai mu rinka kallon 'ya'yansu da wannan. Wanda ya haka ya yi karanta. Ki zama mai yafewa kamar yadda aya ta ce, ki zama kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ce wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, a biyar da kyakkyawa akan mummuna sai ta shafe maka. Saboda haka mu tsaya, idan Allah madaukakin sarki ya ba mu amana, mu kula da wannan amana. Duk wanda ya yi aiki akan wani zai samu ladansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'ami. Allah ya shiryar da wani ta hanyar ka ya fiye maka tarin dukiya, irin wato a baka jajayen raƙuma, domin shine mafi tsadar dukiyar Laraba a lokacin. Ki kwatanta yanzu a baki manya-manyan lafiyayyun motocin da baki taɓa mafarkin ki shiga ɗaya daga cikinsu ba, a taro masu yawa a baki. Ma zalika alallahi bi aziz. Kuma abin da yake gurin Allah na lada da gafara da aljanna ya fi wannan. Saboda haka baiwar Allah, ki saki zuciyarki, kar ki kulli akan kowa da cewa wato za ki rama muguntar da wani ya miki akan wani ɗa ko akan wata ‘ya. Tun daga duniya za ki fara ganin alkhairin wannan. Akwai baiwar Allah da ba ita ta haihu ba, ta riƙe 'ya'yan miji. Duk zugar da mutane za su yi mata, ai ke kina wahala, ai wane ne wane ne, Allah ya tabbatar da digadiganta. Ya Allah ka tabbatar da digadigan mu. Baiwar Allah nan ta tsaya ta yi aiki da amana. Wallahi yanzu in kin san 'yar gata ita ce, ko daga gidan Alasawa kika fito baki fita wato jin daɗi da wato rayuwa alhamdulillahi ta farin ciki ba, domin dukkaninsu ta yi tarbiyyarsu kamar ita ce ta haife su, kuma su ma sun zamo 'yan halas, ba abin da ba sa mata na kyautatawa da jin daɗi. Dama mu mata burinmu a ce ga mu a gida lafiyayyen gida, a ce ga wata plaza, an ce Dija Plaza ko Asaba Plaza ko wani abu makamancin haka. Duk irin wannan abubuwan, wani abin nan kawa na duniya, kin saka wancan, kin sa wannan, kin cire wannan, waye da sauransu. Amma akwai abin da ya fi haka alkhairi. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalik. Ashe akwai abin da ya fi haka alkhairi, shine aljanna da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanada. Saboda haka ƴan uwa mu sani cewa wato ba lalle sai mai haihuwa ce mahaifiya ce uwa ba, a'a akwai uwa kuma ba haihuwa ce ba, irin su Nana Aisha radiyallahu anha, irin su Zainab wadda ta zama uwar miskinai, uwar talakawa, wato ita ce garkuwar marayu. Duk wani wanda ya koyi yake irin waɗannan ayyukan alkhairin da su ya koyi, sun riga shi, sun riga sun riga shi, sun gama lafiya, sun samu alkhairi, sun samu aljanna, sun rabauta. To mu ma shi muke fata mu yi, mu kwatanta domin mu je mu same su. Sannan bayan Allah, kada mu sanya a wajen sana'a ko mu rena ko kuma mu sa wa zuciyarmu ko kwakwalwarmu gajeren tunani. Gajeren tunani shine cewa ki ga cewa wannan abin ai in kin yi shi kamar wani kaskanci ne, Misali a ce wata tana sai da daddawa ko wata tana sai da kanumfari da citta, sai ta ga cewa kawai da kanumfari da cittan ne zan yi kuɗi. Ba wata sana'a wadda aka ce ita ce kaɗai aka yi wa rijista a musulunci za ka yi kuɗi da ita. Gaba ɗaya arziki yana hannun Allah, albarka tana gare shi, albarka tana hannun Allah. Allahu in baraka fi shay'in nama. Idan Allah ya sa albarka a cikin abu, shikenan sai dai a ga yana yalwata, yana burin ƙasa, yana ɗaukaka. Saboda haka kada mu yi wa kanmu ƙyashi ko mu yi wa kanmu mugunta na wato mu tsaya muna ganin cewa mu ai sai mun ga ana sauke tirela ko ana sauke dila ko ana waye. Kada mu yi wannan. Mu fara da ƙananan sana'o'i bayan Allah. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata fa aikin fata take. Yanzu da wata za a ce ki aikin fata, da sai ki zabara ki ce kamar ke. Amma ita da me tefi ce da shi tefi ce har ta zama cewa ana mata laƙabi da Ummul Masakin. Ta samu abin da za ta yi wa kanta, ta yi wa wato manzo sallallahu alaihi wa sallam. Dan duk cikin matansa ba wacce take wato yi masa drinks mai daɗi irin Zainab. Da ba ta da sana'a, ta ina za ta rinka samun yin wannan? Kun gani? Sannan kuma wato ta zama tana taimakawa wato bayin Allah da ba su da shi. Ko da kina son ki yi taimako, in ba ki da sana'a biyar Allah, an yi magana sai dai tagumi. In kin gaji da tagumi da hannun dama, ki koma ki yi shi da hannun hagu. Saboda me? Saboda babu ta cewa. Kun gani? Masu sabo suka ce wai wai wai, to dai bai ma kamata in faɗa ba. Su suna nuna cewa wai mutuwa ma menene, ko ta shiga ɗakin da babu. To ai mutuwa ba za ta shiga ɗakin da babu ba, dan mala'ika baya zuwa sai Allah ya aiko shi. Yawwa, saboda haka bayan Allah mu zama waɗanda muka san abin da muke yi. Kar mu rena sana'a, kar mu rena ta, amma mu kyautata ta, kuma mu nemi taimakon Allah, sannan mu nemi iliminta. Ko mi kankantar abin da zaki na sana'a, ki tambayi malamai. Mai ahalar ya ce in dai kai baligi ne mai hankali, to wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko me za mu bayan Allah, ko da zobo zaki saida, ko zaki rinka saida kankara ko me, kar ki ɗauka wannan babu ilimin sa a cikin addinin musulunci. Wallahi ba abin da babu, ma faratna fi kitabin min shay, ba abin da Allah ya bari. Wata baiwar Allah da ta nemi wato a yi mata tafsirin wannan ayar, ta ga abin mamaki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita akan harkar sana'a ne. Sai ta taso ta zo ta ce mun ji kana cewa, ta ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama babu wani abu da Allah bai saukan maka a cikin wannan littafi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai, domin shine wanda ya ce wa Sayyidina Umar, alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da musuluncin nan gare gare tartar ba, komai wato a bayyane, innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai ta ce to shikenan, yanzu in dai komai an saukan maka da shi, ka zo da bayaninsa, ba ni labarin waina ko kuma ba ni labarin gurasa a inda ya zo a cikin Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Madina wace mata ce tafi kwarewa a harkar waina ko gurasa? Akwai wato abubuwa na darussa a cikin wannan hadisin masu yawa. Daga ciki ashe ana so mutum ya zama wato ya zama professor akan abu. Ki zama cewa wato kina da wato qualities, kina da wata shaida akan abinki. Ko da ko sai da kwalli kike, ai shaida cewa ba za ki dandaka batir ki sa wa mutane don idan su ya mutu ba. Ke an san da abin da kike yin kwallinki da ƙwallon dabino ko da wani abu makamancin haka, likitoci sun tabbatar ido ba zai mutu ba. Wato kyautatawa a cikin sana'a hanya ce ta samun aljanna. Insha Allah inda lokaci za mu ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yasa aka ɗauko hamshakiyar da tafi iya waina ko gurasa. Ta zo ta ce to in dai wato gurasa ba a sirfe alkamanta ba, to aka yi ta kwano ɗaya za a samu kaza, kuma mutum kaza za su ci su ƙoshi. Idan kuma an sirfe alkamanta, to ta zama fulawa kenan an ciccire ko, to za a samu gurasa kaza kuma mutane kamar kaza za su ci. Da Allah wannan ba ilimi ba ne? Ashe sana'a sai da ilimi. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya dubi mata mai tambaya ya ce kin ji? Sai ta ce a'a, yo wannan ai ba a cikin Alƙur'ani naka ka fito da shi ba, wata ka kira ta zo ta gaya mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin Alƙur'anin Allah ya saukan mu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani idan ku ba ku sani ba. Ku tambayi ma abota sani idan ku ba ku sani ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi sahabi takanas ya aike shi wata ƙasa ya je ya koyo karatu. Wanda ya nuna mana kenan bayan mun yi karatun addini mu yi karatun zamani bayan Allah. Saboda me? Saboda mu zama muna da ido biyu, ba wani wanda zai zo ya ci mu da yaƙi. Idan an zo yanzu misali an yi wa'azin nan an faɗa Allah ya ce manzon Allah ya ce, to sai wasu suka ce ba sa jin yaren nan sai na turanci, sai ki miƙe Ki gyara. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Mu ji kin fara karanto mana ayoyi, kin fara karanto mana hadisai, ba za a bar su a baya ba. Dan Allah, ilimi yayi ko bai yi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa wata mata, ya ce ki koyar da Hafsa tawaida, ki koya mata yadda za ta koyi first aid idan wani ciwo ya samu ƙarami, yaro yana dan zazzaɓi, ba shi kenan sai kin ɗau waya kina kuga mai gida kira yana kasuwa, eh abba ne gashi nan, wallahi da fara ta so mu fitowa bakinsa. Ki je ki kashe mijin naki, abban ma bai mutu ba, baiwar Allah, saboda tsabar rashin iya wato kyakkyawar zamantakewa. Ke biki ji hadisin anna husna taba'ul ihdakunna ya'dul zalika kullu? Baki san mai gida sai an sassaita magana, sai an wato zazzabo kalamai, sai an san yadda za a tattausa masa, irin yadda Ummu Sulaim ta yi, bata gaya mijinta miji ɗansa ya rasu ba, har sai da komai abubuwa. Matar da ta iya daurewa har ta kula miji bayan Allah, ta ja hankalinsa da kwalliya da kawalweniya da ba irin ki ta zauna da tun rigar safe har zuwa dare, in an magana miji jallabiya, ke jallabiya. Baiwar Allah, jallabiya da hijabi ai na waje ne, amma a cikin gida miji dan Allah a sassauta masa, a yi masa wato kwalliyar da zai san cewa kuɗinsa ba su tafi a kawai ba. Ya siyo boyel, ya siyo shadda, ya siyo ke ko da kayan gwanjo ya siyo miki, ki nuna ke yar halacce. Kin san cewa li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ki je ki wanke, wanda za a sa wakilin a sa masa, wanda za a sa sabulu a sa masa, wannan shi ma gwaninta ne da kuma wato wayewa. Ki sa wato wanda za a sa wa haifo ki sa masa, wanda za a sa ma Dettol a kashe ƙwayoyin cutarsa, ko ɗan gishiri da kanwa ga wanda ba shi da shi a sa masa, a wanke ya fita fes, a goge, ki zo ki ɗana. Mai gidan ma ba zai iya gane ki ba, baiwar Allah, tsabar wato ki iya saka, ki iya ajiye wato abu a mahallin shi. Saboda haka Ummu Sulaim ta iya wannan, ta kware har wato a dalilin wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a. Ta ce wa mijinta, to yanzu mai gida, wasu mutane sun baka ajiyar kaya, sai suka zo suka ce wai ka ba su kayan ajiyar su, yanzu sai ka ɗauka ka ba su? Ya ce Ummu Sulaim, ya ba zan ba su ba, ina musulmi na gari na ƙwarai. Musulmi na gari ya je ya yi aro, ya ci moriyar abu, banda ya musu godiya. Ya ce ai godiya ma ya kamata in bi su da shi. Ta ce to ka yi wa Allah godiya da ya baka ɗa, yanzu ya karɓi rayuwarsa. Ya ce haka ta kasance. Ya ce amma kika bani har abubuwa suka. Ta ce to ya za a yi, ba shine yadda da kaddara ba. A baɗala ba shine yadda da kaddara ba. Da ya tattara kayansa sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi labari komai da komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a arrastumul laila, ko dai kana son ka ce ƙarshen zancen dai wato kun abubuwa sako ya isa. Ya ce masa haka ne. Ya ce to Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muku albarka a cikin daren ku. Da Allah a dalilin iyawa da gwanin da ita bata wato iya taiwa miji kwarmato ta gaya masa mutuwa, in ma mutuwa zai yi a yi bi gawa bi ba, ta kware. Gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, Allah ya amsa addu'ar, aka ce ƴaƴanta da yawa hafizan Qur'ani ne sakamakon wannan addu'a da aka haifi dan ma, ashe an samu da shine wanda ya masa wato irin ka tauna dabino ka sa masa a cikin baki ya zama dabino ya fara shiga cikin yaro da yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yaron nan ba zai yi albarka ba. Saboda haka ƴan uwa, mu fito mu yi karatu, mu yi sana'o'i. Sana'o'in nan za su taimaka mana da ta ɓangarori da yawa. Muna zamanin da wato rashe-rashen aure ya yi yawa, da ma mutuwar auren kawai ake yi irin na mutanen da a zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i ala al-armilati wal yatimi kal mujahid fi sabilillah. Duk wanda yake kai kawo akan bazawarar da batta da miji da kuma marayu, kamar mai jihadi a tafarkin Allah ne. To yanzu bayan Allah, shi mutum yana so ya yi abin ma, to nauyin iyalansa ma ya ishe shi. A matsayinki na ƙanwarsa, idan ya ganki to ji zai kamar an aiko masa da mutuwa, saboda tashin hankalin yadda yanayi ike, kin kasa haƙuri ki zauna. Gashi kuma iyaye sun yi nasiha gare shi cewa ya riƙe ku da kyautatawa, amma ke kuma an miki nasihar ki zauna a gidan mijinki, kin ki zama, kin taho kin zo kin ƙaru a cikin matansa, kuma ke ba biyayya kike yi gare su ba, ballantana su ji daɗin zuba miki kunu mai yawa, a cika miki kofi, ko sai a baki bakwai maimakon guda huɗu. Tsakani da Allah, kin ɗauki kafa kin ɗora kan kafa, kin ɗauko Nobel, kin ɗauko littattafai waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, ba karatun Qur'ani ba, ba hadisi ba, ba mustalahul hadis ba, ba fiqhu ba, Ba tauhidi ba, baiwar Allah, ke ba science kika ɗauko kike karanta ba, ba geography ba, ba biology ba, ba duniya ba lahira. Kin ɗauko wasu littattafan da tatsuniya da mafarki sun fi su kusa da gaskiya. Domin mafarki idan na mumini ne, wato sai ya zama alkhairi ne da wata bishara. Idan kuma abu na tsoro ne, sai ya tashi ya aiki da hadisi, ya nemi tsari. In yana da hali ma ya yi alwala, in zai iya ma ya yi alwala, ya sallah, ya roƙi Allah tsarin wannan, ko mace ko namiji. Amma waɗannan littattafan wallahi tallahi shirme ne da shirbici kawai a ciki. Mijin da yake ciki Allah bai halicce shi ba, matar ciki Allah bai halicce ta ba, wata tsohuwa za ta dawa'i da aka ba da labari a ciki, ita ma Allah bai halicce ta ba. Ita ƙarya, ai ta wanke ƙwaƙwalwa. Kina karanta waɗannan littattafan ba dole ki kaso aurenki daga gidan mijinki ba, tunda kin je gidan babu firijin ba, bare a cika shi da lemo na ƙarya. Bare ki ga mijin kun zauna wa kuna ta soyayya. Dan Allah yanzu idan miji ma ya zauna wai sai dai ku ta soyayya, bai raina miki hankali ba? Ba zai tashi ya tafi. Allah madaukakin sarki ya ce wa qul i'malu, ku yi aiki ba, shi ba zai tashi ya fita ya je ya yi aiki ba. Dan Allah za ku ci soyayya ne? Kin yadda za ku ci soyayya, ku ci da safe, ku ci da rana, da daddare ita za ku ci. Biyar Allah da Allah in kun ci a yini guda ki in ya daure wannan kamar kuna azumi, sun ma'atin musu yama ila layl, to za ku iya Wisal washe gari ma ku ci gaba da soyayya, ku ci da safe, ku ci da rana, ku ci da daddare. Bai fita ya je yayi aiki ba, da Allah zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ai ku aljani kika aura ba za ki iya ba, ballantana mutum ne dan uwanki. Saboda haka bayan Allah mu gyara tunaninmu, mu daina bari suna rena mana hankali, suna turo mana littattafan da su baya cikin syllabus ɗinsu. Wallahi da za ku je ƙasashen Turawa ku ga abin da suke koyar da wato 'ya'yansu da wato mahaukatansu ma kawwame su suke yi, kuma su wato ba su bari wato a ga wallansu. Misali da suna da mahaukaci ba za su bar shi a titi ba. Kuɗaɗen da suka sace na ƙasashenmu lokacin da suka zo, wato suka fi ƙarfin kakanninmu da iyayen iyayen kakannin namu, suka yi abin da suka kwakwashe, yasa suka je ƙasashensu hatta titi gabaki ɗaya sun riga sun gama gyara wa kansu, ba su da wata matsala. Sun wato tunda su me ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Dama duniya kaɗai suka sani. To sun gina duniyar tasu ta yanda ba za su bar wasu mahaukatansu da wasu wato mabaratansu da ba za su bar su ba. Kuma a makarantunsu ba wannan ne syllabus ɗinsu ba, duk da Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfinsu, yana wato aika musu da wato wakafallahu almu'minina alqital, Allah yana isar mana faɗa. Amma a duniyancin abin da suke koya mana ba shine su suke koyarwa ba. Ba za ki je ki taro waɗannan littattafan adabin wato kasuwannin kurmi da tsohuwar kasuwa, ba za ki je ki taro su ne littattafansu na karatu ba. Bayan Allah, wallahi ba su ne ba. Karatu suke yi. Mutum in ya zama kaza yana da kaza, in ya zama kaza yana da kaza. Saboda haka ko dan duniya sun dage dan su koya, amma mu dan mugunta ba za su bar mu wato ƴaƴan mu hadda ta zauna musu ba. Ba za su bar mu wato ƴaƴan mu su yi karatun zamanin ya zama na cewa sun yi karatun na gaske su zama wani abu. An ɗauko musu littattafan shirme an turo mana da mu da ƴaƴan, domin wata ko ita kanta ma hankalinta bai gama nutsuwa ba. Abin haushi, 'ya'yan nata ma agunta suka ga karance-karancen wannan novels ɗin na Hausa. To ana nimin ishara cewa lokaci ya riga yayi. Zan cika nasiha ta ta ƙarshe, 'yan uwana mata. Kada ki kai wani matsayi da zaki ce kin wuce karatu. A musulunci babu inda aka ce mutum ya je wala daina wala na daina. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kun ga ibada sai da karatu, ko ba haka ba ne bayin Allah? Yawa, kuma har mutum ya mutu akwai abin da ba zai sani ba. Saboda haka in kina cikin duniyar karatu, wallahi zaki ji ke a raye kike. Don haka kar mu yadda mu nisa da karatu. Kuma duk abin da za mu kashe a harkar karatu, yan uwa, ba mu asara ba, ko mu ko 'ya'yanmu. Sai nasiha ta ta biyu, kan mu rena sana'a, kuma kan mu mata girman kai. Yan uwa, mu yi haƙuri ko da kaɗan ne, mu nemi taimakon Allah. Albarka tana hannunsa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka da lalle, sai ki fice, sai ya zama duk lallen da wato za a fitar da shi Najeriya nan, watakila wato da hannunki ko da sa hannunki ko jarinki ko wani abu makamancin haka, ma zalika alallahi bi aziz. Saboda haka muna neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsarkake niyoyinmu, ya gyara mana halayenmu, ya buɗa mana kirazanmu, ya sa mu zama cewa wato Muna kusa da karatu, ba ma nesa da shi, sannan kuma ba ma yi wa sana'a girman kai, muna kuma riƙe ta da kyautatawa, domin mun san mu rayuwarmu, ko fa kina cikin aji kina karatu, ko kuma kina can wato kina tankaɗan kuka da lalle da abin da ya kama da haka na siyarwa, ke fa musulma duk a cikin addini kike, duk a cikin lada kike. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya min gafara a cikin abubuwan da na faɗa ba daidai ba, ya kuma tara mu da ni da ku a cikin ladan abin da na faɗa in ya zamo daidai. Innahu wali zalika wal qadiru alai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malama da alkhairi. Kun ga dai malama ta sake jaddada mana muhimmancin sana'a da neman ilimi, domin gaskiya duka abubuwa ne da suke tafiya tare. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata ladan, mu kuma da muka saurara Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi amfani da shi. To insha Allah kafin miƙa wa malam, bari in dan mana bayanin, akwai ɗan ƙaramin tsaraba da na zo mana da shi na garin ɗan wake. Amma ina so mana bayanin tun da maganar business muka yi, yaya za ki fara business ɗin, misali a ce garin ɗan wake, ki packaging ɗin shi, an gane, ki rinka sayarwa. So na farko za ki yin haɗi kala uku wanda duk ya miki. Akwai haɗin kin san masu diabetes, akwai haɗin sauran mutane. To a normal haɗin da ake yi na wanda gurka yana fin yawa, kun san da yawan mutane sun fi son ya ɗan yi danko. To za ki ɗauki gurkanki, misali a ce kwano 4 guda gudan shi, kwano 4, an gane, sai ki ɗauki gujiya kwano 1, wake rabin kwano. To idan kika niƙa shi, aka kai wajen da masu niƙan da suke yi da laushi ɗin nan, kika yi tankaɗa tankaɗa mai kyau, in za ki saka kukanki da kanwa a ciki, to za ki kwatanta kukan nan za ki saka kamar misali a ce rabin kwano, garin rabin kwano kuka. Shi kuma kanwa za ki kwatanta kamar a ce na 200 zuwa 300, ban san kawai da yake kimanta saboda tsadan da arahan waje daban-daban ne. Sannan wa'insu ba sa cika son a niƙa musu da kanwan saboda wani lokacin yakan yi ƙasa-ƙasa, an gane. Wa'insu kuma saboda rashin sanin yawan kuka da kanwa sun fi son a haɗa. So kin ga kenan zaki yi kala-kala. In ba ki sa kanwa da kuka ba, to wannan kwano 5 da wani abun da kika niƙa zai koma kusan kwano 9. To zaki sayi, akwai ledan packaging da ake sayarwa tsohuwar kasuwa, wanda gaba ɗaya pack ɗin shi a wajen masu da 'yan kunne ɗin na ake samu, yana da ɗan silan shi direct, so that koma baki da sila kenan zaki sayan wancan 1005 ne guda 100, an gane. So in kika sayi 1005 kenan ƙwaya bai fi tara zaki ɗauka ba, ki packaging guda tara. So in kika packaging guda tara zai kusan kwano ɗaɗɗaya. Kowanne a cikin su na zaki sayar shi 1000, musamman kin sa stikan ki na 20 20. So kin ga kenan da transport ɗinki da lebon ki da kuɗin leda da kuɗin sticker duka ba za ki kashe fi 6,000 ba. To za ki sayar shi 9,000 kenan. Yanzu in zaki bai fi kwano ɗaya ba fa, kin gane? Kin ga kenan in kika ɗauki gurka kwano ɗaya kenan gujiya gwangwani biyu ne, wake ba zai fi gwangwani ɗaya ba. Ba sa ko kun gane ba, kada a ce sai dole kina da 6,000 da ke fara business ɗin. Kenan yanzu duk wacce take da 550 ɗin gurka kwano ɗaya da gujiya rabi, nawa ne gujiya rabi? Ɗari ina ga 350, ga 550, kun ga ɗari nawa? 900 ko? Wake gwangwani biyu ɗaya nawa ne? Bai kai dai 100 ba. So kun ga 1,000 ko? Yawwa, so a ce 1,000 da niƙanki da tankaɗen za ki biya kanki fa kuɗin tankaɗe. Kar ki ce ai ni na tankaɗe. Ke da kika tankaɗen nawa kuɗin tankaɗen? Yanda kika biya mai niƙa, to ki kwatanta da niƙa da tankaɗe wanne fi wahala. In niƙa ya fi wahala kin biya 200, to tankaɗe ki biya kanki 150. Wannan 150 ɗin da shi zaki cefenen yau, ba za ki taɓa cikin kuɗin jarinki ba. An gane? So shi ba cikin riba, yana cikin uwar kuɗi ne. Sai ki ɗauka. So kin ga gaba ɗaya kenan bai fi 1002 ba. Idan kika yi kuma zai baki kusan kwano biyu. Idan kika sayar shi 2,000 kina da wajen 500, 600. An fahimci lissafin? To wannan shine mun yi muku packaging ɗin shi, amma wanda muka yi packaging ba kuka, akwai wanda mun yi musu da kuka da kanwa, amma ku wanda yanzu za a ba kuɗin ba kuka ba kanwa. An gane? Saboda muna yin wa'insu da kukan, wa'insu babu, saboda wa'insu ba sa so a saka. An gane? So idan kuma zaki na yan diabetes, zaki sayi alkamanki kwano 2, awu 2 kenan ko? Sai ki saka gujiyanki awu 1, wakenki rabin awu.
Duka wa'annan mai diabetes za su iya ci. An fahimta? So sai ki hada a niƙa miki su, sai shi ma a tankaɗe ki packaging. An fahimta? To wannan shine kaɗan daga cikin yadda za ki yi ki fara jari kenan. Yanzu in kina da 1,000, ma'ana na zuwa 1,500, za ki fara jarin ɗan wake, sai ki raba shi gida uku. Kin gane? Yake sai da shi 700 700. So in kika zo shi da wata a nan wajen za ta iya saya. An gane? Sai ki fara business ɗinki da shi. So kenan ina nufin sana'a ba sai dole, kamar yadda malama ta jaddada ɗin nan, ba sai dole wanda kika koya wata da watanni ba. Kafin ki koyi wancan, za ki fara wani a gida. An gane? A fara kaɗan har Allah sai sanya mishi albarka. Kullum kullum ina ba da misali da wata daga cikinmu da ta fara da cincin kwano ɗaya, yanzu ita miliyoniya ce. Cincin kwano ɗaya ta fara da shi, bata rena ba, tana kawo wa 'yan makaranta, tana waye. Yanzu a shekara tana zuwa Makka wajen uku, ta je ta saro kaya tirela tirela, tana ta sayarwa. Me ma'anan? Bata rena jarin farko ba, kuma bata yi boko ba, ballantana ce yar boko ne tana hada da salary. Ba ta da salary, a gida take yi, kuma kin ga Allah ya sanya mishi albarka. Saboda haka mu fara da kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ga zukatanmu, sai ya sa mana albarka a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.
To sun shiga duniya yanzu sun lalace, sai manya-manyan motoci suke shiga. Shine malam sai ke kawo kissa na irin fama da aka yi na rayuwa. Yace akwai lokacin da aka ɗauki ɗansa Huzaifa aka danna shi a cikin kwata saboda ta'addanci irin na mutane. To ka duba irin wannan rayuwa. To sun yi haƙuri, yau gashi sun zo suna ba mu abin da kila shekara 100 nan ba za mu iya samun sa ba. To saboda haka jama'a, duk matakin da ka samu kanka, ka yi haƙuri. Bature ya ce no condition is permanent. Ba lokacin da aka ce za ka tafi haka a rayuwa, dole akwai canjin yanayi. Muna muku fatan alkhairi da su ɗin, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To ga wata takarda nan ta zo, ba mu sani ba tambaya ce, neman addu'a ne koko bari dai in buɗe in gani.